Biɗa hanyar zandaka. 'Yan uwa musulmi, saboda haɗarin biɗa da muninta da mummunar makomarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan biɗa cikin addini, yayi tsawa akan yin biɗa da kagen bakin al'amura a cikin addini, yayi kuma hukunci akan cewa duk biɗa bata ce, kuma wannan hukunci ba wanda ya saita da shi. Haka abun yake, duk biɗa a cikin addinin musulunci bata ce, kamar yadda bayanin wannan yazo a cikin hadisin Aisha da hadisin Abdullah bin Umar. A cikin hadisin Aisha, manzon Allah ya ce duk wanda ya fari wani abu a cikin al'amarin mu wannan wanda baya ciki, an mayan masa. A cikin ruwayar Muslim yace duk wanda ya aikata wani aiki wanda baya cikin wannan addini namu, an mayan masa. Wannan hadisi ya zo da ruwayoyi guda uku: ma laysa minhu, ma laysa alaihi, ma laysa fihi, dan a nuna maka babu wani kagaggen abu, fararren abu wanda zai zama mai kyau a cikin addinin musulunci bayan addini ya riga ya kammala. Annabi ya riga ya gama hukuncin da ba wanda ya isa ya tada wannan hukunci. Ta biɗa dai bata ce. Kuma tuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan bidiyoyi, har yayi nuni zuwa ga biɗa farko za ta fara bayyana, ita ce biɗa khawarijawa, wa'inda manzo Allah ya ce za su fice daga cikin addinin musulunci kamar yadda kibiya take ficewa cikin baka. Yace da Allah zai sa an gansu da na musu kisan gilla, kisan kiyashi. Manzo Allah ya ce su ne wanda suke kashe musulmi su bar kafirai masu bautar gumaka. Manzo Allah ya faɗi siffofi masu muni, masu illa game da su, yayi kuma al'umma ta kashedi game da su. Amma ku zo mu ji ta ina biɗa su ta fara. Biɗa su ta fara ne daga wazifa. Irin wannan wazifa da kaga yan dariƙa suna yi, wazifar yan Tijjaniya ce, ko wazifar yan Qadiriyya ce, ko wazifar kowace irin dariƙa. Wayannan mutane da manzo Allah ya siffanta su da wannan sifa, biɗa su ta fara ne daga wazifa. Dan an yi sallah sai ayi da'ira a zauna ana hailala, daga nan biɗa ta fara. A kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ga sun fito sun zara ta kubba kan musulmi, suna yakar musulmi, suka zubar da jinin musulmi, suka kashe musulmi, suka kawo fitintinu da tashin hankali a cikin musulunci da musulmi. Abinda manzo Allah ya faɗi ya tabbata, suna kashe musulmi su bar kafirai. Bannan su ta yi yawa, bala'in su ya yadu a ko ina a duniya. Kuma dama annabi ya ce in sun fito sun bayyana, an yi nasara a kansu, an kashe su, dan lokaci kaɗan za su sake bulla wani wurin. To su ne suka tana so har suka bayyana a ƙasar Egypt ƙarƙashin jagorancin Hassan al-Banna. Duk wani ɗan ikhwan da kuka ji labarin sa a ƙasar nan, ɗaya ne daga cikin su, irin da'awar su yake yi. To barna wayannan mutane tana da yawa. To shi yasa salafus salih suka ce biɗa ta karama take farawa, sannu sannu a hankali tana girma har ta kai mutum ya zama zindiki, kafiri, mai yi ma musulunci illa da musulmi. To haka al'amarin Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya fara. Kamar kowa yana harka ce ta zikiri akan tsarin ɗariƙar Qadiriyya. Ya tashi ya bi uban shi Nasiru Kabara, tare da cewa Nasiru Kabara baban Abdul Jabbar yana da wata ɗariƙa ƙarƙashin ɗariƙar Qadiriyya mai suna Maimuniya, ɗariƙar kiran Allah da sunan mace, a ce ma Allah Maimuna, wanda ɗan ɗansa da ya karatu a Sudan, kamar na ga muku huɗu ta gabata wancan mako, ya faɗi wannan, ya tona asirin gidansu, ya ce ana kiran Allah a gidansu da sunan Maimuna. Ɗariƙa ce ta musamman ƙarƙashin ɗariƙar Qadiriyya, ɗariƙa ko Maimuni mai ilhadi, ɗariƙar zandaka, ɗariƙar kafirci, ɗariƙar rena Allah da jafa'i da shammatar Allah. Ma abun haushi, abun bakin ciki, sai ƴan uwanmu da suke jingina kansu ga sunna a Kano suka kama baki suka yi shiru, suka ki maganar wannan mummunar ɗariƙa da ke gidan Nasiru Kabara, ɗariƙar Maimuniya. Suka shiru a kanta, aka bar Malam Ja'far kawai da Abdul Jabbar Nasiru Kabara, shi ta faɗa da shi, shi ta masa raddi. Wai sai da Abdul Jabbar ya fito yana magana kan hadisai, ya ce hadisi kaza da ke cikin Bukhari ƙarya ne, ya ce hadisi kaza da ke cikin Bukhari jafa'i ne ga manzon Allah, ya ce hadisi kaza da ke cikin Bukhari kaza ne. Wai sannan aka samu wasu yara matasa suka taso, su manyan ƴan uwan da ke jingina kansu ga sunna a Kano, sai suka ɓoye da suna tura yara kai masa raddi, ku ce hadisin ba haka yake a cikin Bukhari ba, ga yadda hadisin yake. Alhali ga mummunar aqida ta yi ta rena Allah, ta kiran Allah da sunan mace da ya gada a gidansu, sun yi shiru a kanta. Ga mummunar aqidar shi ta Qadiriyya, aqidar rena Allah, aqidar izgili da manzon Allah, aqidar zuwa da sabon addini da sabon zikiri, wanda har sun kai ga suna zikirin amfasu, ayi zikiri da numfashi, wai a ce wannan zikiri ne, ko a zikiri da jumla ghairu mufida, hu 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 hu. Ga dan uwansa nan Qaribul Lahi yana jagorantar wannan zikiri na biɗa, zikirin da ya ci karo da zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ƴan uwa da suke jigina kansu ga sunna a Kano suka kama baki suka yi shiru, ba su yi magana kan Abdul Jabbar ba, ba su yi wani fitaccen rubutu akan shi ba, sai suka bashi da yara matasa. Dan haka ƙarshen nan da aka tsaye da shi daga wa'azi, bai tsaya ya magana su yaran matasa ba, duk yaran matasa ba wanda ya kama. Bai magana kan Rabi'u Rijiyar Lemu ba, balle ya magana akan Abdul Muttalib dan Gusau mazaunin Kano, balle ya magana akan Asadus Sunna. Duk yaran gaba ɗaya bai kula su ba gaba ɗaya, sai ya kama sunayen waɗanda yake ne su ne manyan, kuma su suka yi shiru. Raddin da suka yi raddi ne na dan shafa a wuce. Sai ya faɗi Dr. Bashir Ali Umar, ya faɗi Mu'azzam wanda abokin shi ne, abokin karatun shi ne, tare suka tashi, shi ma ya karatu a jami'ar Madina, ya faɗi Malam Abdul Wahab. Amma duk wayannan ƙananan bai damu Da su bai magana kansu ba. To shirin manyan yana cikin abubuwan da ya hasa wutar Abdul Jabbar, ya bore, ya fito da mummunanan aƙidu. Sannan wayancin aƙidu da yake da su, wayanda ya gada uwa da uba, sun kasa magana kansu. Hasali ma jawo 'yan gidansu suke yi ko 'yan ɗariƙar su su taru masallatan Ahlus Sunna su yi lakca, su yi da'awa, su yi wa'azi da sunan mayan ma gwamnati martani. Abin da kuma zai baka haushi, ya gwada maka mutanen can na Kano da ke jingina kansu ga sunna ba Allah suke nufi ba. Duk aqidar nan ta Abdul Jabbar, Hassan al-Banna yana da irinta. Hassan al-Banna dan ɗariƙa ne. Aqidar hada kan addinai, Hassan al-Banna yana da wannan aqida cewa addinin musulunci, addinin Kirista duka ɗaya ne, irin aqidar da Abdul Jabbar yake da ita. Sannan ka dawo wajen Sayyid Qutb, aqidar inkarin hadisan manzon Allah. Duk wani hadisi da kaji Abdul Jabbar ya musunta, akwai kwatankwacin shi wanda Sayyid Qutb ya musunta. Sayyid Qutb bai yadda da hadisan da suka zo ta hanyar ahadu ba, wanda akwai hadisan da suke da alaka da aqida a cikin su, su ma suke da yawa. Da haka irin abin da Abdul Jabbar yake musunta na hadisan Bukhari, Sayyid Qutb ya musunta irin su, Qardawi ya musunta irin su, Dr. Hassan Turabi na Sudan ya musunta irin su. Haka da irin kun yan Ikhwan suna da irin wannan. Amma malaman Kano sun kama baki sun yi shiru, ba su suka ce jama'a, irin wannan aqida ta Abdul Jabbar da ta bullo daga baya bayan nan ta musunta hadisai ba fa shine farau ba. Yan Ikhwan suna da irin wannan aqida. Ga inda Sayyid Qutb ya musunta hadisan da ke cikin Bukhari, ga inda Turabi ya musunta hadisan da ke cikin Bukhari, ga inda Abul A'la al-Mawdudi, ga inda ya musunta. Amma ku je yadda Dr. Bashir Ali Umar yake tallata wa'annan mutanen, yana tallata Maududi, yana tallata da'awar ɗan Ikhwan. Ba shi zai fito ya hau kan mimbari ya ce an soki Anas, an yi jafa'i ga Anas, an yi suka ga hadisin manzon Allah. Dr. Bashir Ali Umar, ina kake? Ya ake kuma ka manta da abin da masu gidajenka, jagororinka, malamanka wanda yake bi akan da'awarsu? Me yasa baka faɗi abin da suka faɗa ba kafin Abdul Jabbar? Babu shakka Abdul Jabbar zindiki ne, aikin da yake yi kafirci ne, ba mai musun wannan. Amma ƴan uwa ƴan Ikhwan, jagororin ƴan Ikhwan suna kan wannan ra'ayi. Me yasa Dr. Bashir ya shiru akan su? Me yasa Dr. Sani Rijiyar Lemu ya shiru akan su, bai fallasa su ba? Kuma wai me yasa ne wa'annan malamai na Kano wanda Jami'ar Madina ta rene su, hadisi suka karanta da aqida, me yasa suka dawo Najeriya ba su girka karanta da littafan tauhidi a majalisan su ba? Me yasa ne ba ma ganin littafan Muhammad bin Abdul Wahhab a inda suke karantawa? Me yasa ba ma ganin littafan sunna na aqida a inda suke koyarwa? Me yasa ɗaliban su ba san su da da'awar sunna ba? Duk littafan suke karantawa galibi zaka ba littafan sunna ba ne. Wanda ma ya ɗauki littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya karantar, sai ya ce maka ai littafai ne masu wahala, ba mai iya karanta su, da ya nuna maku sai shi. Ma ku je ku dubi majalisar Malam Abdul Wahhab Kano, littafan aqida guda nawa ya karanta, littafan tauhidi guda nawa ya karanta? Dr. Sani Rijiyar Lemu, darussansa na Bauchi da darussansa na Katsina da darussansa na Kano, littafi nawa ya karanta na aqida da tauhidi? Balle uwa uba Malam Bashirun da shi ya fi kowa adawa da littafan aqida. Ya faɗi tun yana jami'ar Madina, yace shi bai taɓa karanta kundin 'yan Wahabiya ba. To 'yan uwa, wannan magana ba ta nufin fallasa ko reni ko cin mutunci ba, ka'ida ce ta addinin musulunci. Duk mai bid'a da yake wayau, yake nokewa, yake sari noke, wajibi ne a tona asirin shi. Kuma makasudi na biyu shine nuna cewa wutar Abdul Jabbar ta ruru, ta yadu, ta haɓaka, ta kai ko ina, saboda shirin waɗannan malamai na Kano da suke cewa ahlus sunna ne su, shirin su akan shi. A kun ga lokacin Malam Ja'far da ya ta magana akan shi, ya ta mashi da hankali, ya firgitar da shi, ya tsoratar da shi, ya kuma taka mashi burki. Har ya kai yana cewa Malam Ja'far, na hika iya larabci. Don wata rana Malam Ja'far ya ce masa, shin kafi annabi iya larabci ne? Yana so ya ga mashi wani kuskure da yayi. Sai ce ai da ka ce na fi ka iya larabci, ko na gwada maka na hika iya larabci. Kuma wallahi ƙarya ce, barazana ce kawai. A takeice, lokacin da Malam Ja'far ke mayan ma Abdul Jabbar da raddi, ya girgiza shi, ya kuma ja masa burki akan bayyana da wasu bidiyoyi. Amma lokacin da aka wayi gari wasu daga cikin ƴan uwan mu ahlus sunna suka koma suna majin da ƴan dariƙa, suna tara ƴan dariƙa a masallatansu, suna ce amma gwamnati raddi, a lokacin kuma suka yi banza da Abdul Jabbar. Ana ganin shi wai dokta ne, ya fi ƙarfin shi, ya fi ƙarfin ya magana akan shi, wai ya magana akan shi ya tallata shi. Har da kwata sani fitina cewa wai ai irin wa'annan yaran ka fara murƙushe su, in wani ya taso ka taka shi ka murƙushe, in wanda ya taso ka taso ka murƙushe shi, sannan ka ce manya su fito. Ko irin wannan shedani wanda ya tara shedanu, ya tara mabiya masu yawan gaske, za a shiru a ƙyale shi tunanin cewa yara sun ishe shi? To ba Abdul Jabbar kun ji inda ya fara, ya dai gadi bid'a ne daga gidansu, ko bid'a ta kafirci. Ku tambaye shi ya muku bayanin aqidan Maimuniya, ya fito fili ya ga muku me aqidar su ta Maimuniya. Sannan kun ga matakan da ya ɗauka akan dariƙar su, idan suke dariƙar ta saba ma Allah, ta saba manzon Allah, ta saba ma addinin musulunci. Me yasa ne mutanen Kano suka yi shiru akan dariƙar Qadiriyya? Har su ce sun ga dan Qadiriyya wai ya zo masallacin su, ya zo in ba dan sun yi sanyi sun yi rauni ba, Yanzu na ce ina gayyata 'yan zawiya masallacin Sahaba su zo, ai wasa wuri gare shi. Yau da zan ce ina gayyatar Dr. Atiku Zawiya ya zo Sahaba za mu yi wa'azi, zai zo? To ku ya aka kuka gayyace 'yan ɗariƙu daga zawuyoyinsu suka zo wurinku? Da 'yan uwa musulmi, bidi'a dama malamai sun ce tana farawa 'yar ƙarama, idan aka sa mata ido ta dinga haɓaka, tana bunƙasa, tana girma har ta yaɗu tafi ƙarfin mutane. Da haka Ahlus sunna mu dawo yadda aka san mu. Abdul Jabbar kam Allah ya fara maganin shi, kuma Allah zai kai ƙarshen shi. Alam nuhlikil awwali thumma nutbi'uhum al-akhari kadhalika naf'alu bil mujrimin. To yadda Allah ya gama da 'yan bid'an farko, zai gama da na tsakiya, zai gama da na yau, zai gama da na ƙarshe, za a ga ƙarshen su da izinin Allah. Amma wannan zai kasance ne da tashin mu da kuma nuna kishin mu ga sunnan nan, da nuna kin mu da hushin mu ga bid'a da 'yan bidiyoyi. Mamar muka yi shiru, Abdul Jabbar shi ya fara bayyana. Ba za su dinga fito a Kano ɗaya bayan ɗaya, matuƙar muna kan halin mu ɗin nan na kama baki mu shiru akan 'yan bid'a, na kama baki mu daina raddi. In ma aka yi raddi ce kai sun raina kowa, wai su ba mai ba wanda a daidai sai su. Ya ce Dr. Sani ba daidai yake ba, ya ce Dr. Bashir ba daidai yake ba, Dr. Mansur ba daidai yake ba, Malam Abdullah ba daidai yake ba. Gashi nan komai ce ya ce ba daidai ba. Maimakon mutum ya tsaya kalli maganar da aka faɗa gaskiya ce ko ƙarya ce. Malaman na an yi hira da su, BBC tana da wani sabon shiri mai suna Ka San Malaminka. Ku ji tarihin su kafin wannan, sun ba da tarihi lokaci daban-daban na rayuwarsu, ku karanta tarihin nasu ku ji. Kafin wannan ku bibi da'awarsu, shin da sunna ta yi tashe ta yi fice, da tauhidi da'awarsu ta yi fice, da aqida da'awarsu ta yi fice, da inkari ga yan bid'a da'awarsu ta yi fice, ko da mi ta yi fice. Sai da littafin da yana da alaka da kowa, sai a sa Sunan Abi Dawuda, a sa Subulus Salam, a sa Sahihul Bukhari. Kuma Sahihul Bukhari ma in an zo Kitabul Iman da yake raddi a cikin shi ga yan bid'a, shi a shafa a wuce. In an zo Kitabut Tauhid, ƙarshen littafin da ke cikin Bukhari wanda ke bayanin sifofin Allah, sai a shafa a wuce. Amma an zo kan gwamnati, to zo gani nan suke gwada bajintar su, a zagi gwamnati, a zuga mutane akan gwamnati, a rena gwamnati, a ce an yi zalunci, an ci amana, an yi kaza, dole gwamnati tashi ta yi kaza, dole ka yi kaza, ana tunzura mutane. Amma da an zo wajen yan bid'a sai a shafa a wuce. Ku bibi raddin da suka yi ma Abdul Jabbar, har da yaran da suke sa suna ma Abdul Jabbar raddin. Sai wani raddi ne cikin ruwan sanyi, sai wasu yara kaji suna zagi, wannan shakiyanci ne, faɗin kalmomin zagi wanda marasa ilimi shi yake barin ilimi, yake barin hujja, ya koma yana zagi, yana shammata. Yan uwa, bidi'o'i ba a shiru kansu. Duk da bid'a ce karama, to a faɗe ta, a faɗi wanda ya yi ta, a fallasa shi, a rena shi, a munana shi, a faɗi illa shi ga musulunci da musulmi. To da wannan salaf suka kauda bidi'o'i. Amma muna da yan bid'a suna zagin Allah. Yanzu ka ji ko Tijjaniya, duk cikin wazifa sai an zagi manzon Allah. Duk dan wazifa zai yi wazifa sai ya ce ma hanyar manzon Allah al-asqam, ya zagi hanyar manzon Allah, ya zagi manzon duk dan dariƙar Tijjaniya. Shi yasa Malam Abubakar Gumi bai shiru ba, ya rubuta littafi al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, ya fallasa yan dariƙu, ya ce yan dariƙar Tijjaniya zagin manzon Allah suka yi, ba abin da ba su yi ma Abubakar Gumi ba. Habbin malam an yi zuwa Saudiya dan a kashe Malam Abubakar Gumi, babu jafa'i ba irin sharrin da ba amma malam ba. Farko farkon Izala wa ba taba ba cikin yan bid'an Najeriya ko an taba, amma yanzu a zo ana wayo baluluba kan bidiyoyi, ana baluluba kan yan bid'a, ana shiru, ana shafa ka wuce kawai. To kun ga abin da wannan ya ja a Kano ga Abdul Jabbar can. To idan muka ci gaba da yin haka a jihohi na Najeriya, dan ɗaya mu samu jama'a, dan kowa ya saurare mu, dan kowa ya yarda da mu, dan kowa ya bi mu, to haka za a samu yan bidiyoyi su ta tasowa suna bice hasken addinin Allah. Dama Sheikhul Islam Taymiyyah ya ce matuƙar wanda ke ɗauke da hasken annabta yayi rauni, yayi sanyi, ya rahwashe, to dan bid'a kuma zai kata, zai tashi, zai ƙarfi, zai haɓaka, zai rinjayi. To Allah ya sa suna ta rinjayi. Allah ya kauda bid'a da yan bid'a. Jama'a ku yi hattara da Abdul Jabbar. Zaddaka shi ta bayyana, ayyukansa sun bayyana, ga kuma hukuncin da majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yi. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki gwamnan jihar Kano, majalisar jihar Kano Allah ya taimake ta. Mu ma wannan jiha tamu Allah ya taimake ta, Allah ya taimaki shugabanninmu gaba ɗaya, Allah ya tsare mana addinin mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.